Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zuwa ga wannan ɗan uwa da na kafe hotonsa, wato Sharfuddin, ɗan uwa ne abokin gwagwarmaya a wannan kafa, wanda kowa ya san shi ne a harkar da'awa. Kamar yadda na sa baki a abin da ya shafi siyasa, sai na ga shi ma ya sa baki, wanda kuma akwai buƙatar irin waɗannan ɗin su sa baki. Akwai bidiyo da kai wanda ya ja hankalina kuma ya ja hankalin mutane da yawa. Ka samu comment na goyon baya da kuma akasin haka, wanda dama haka ya gada. To amma wasu kalmomi guda biyu da ka yi amfani da su, sai nake kallon tunda cewa kai ɗan uwa ne wanda na tabbatar na gamsu da fahimtarsa, kuma ƙimarka a guna ta ma fi ta 'yan siyasar da muke magana, domin a harkar addini muka haɗu da kai. Wataƙila idan har ya tabbata cewa abin da na fahimta ɗin nan shi kake ishara zuwa gare shi, to in kuskure ne za ka bar kai. A Malam Sharfuddin, ban sani ba ko akwai bambanci tsakanin siyasa ta da taka. Ka yi bidiyo kana nuna cewa a magana ta gaskiya in muka cire son zuciya muka yi kaza muka yi kaza, hannunka baya riɓewa, ka ce ko? Kai dai wani karin magana dai makamancin wannan. Sai ka ce babu wanda ya kamata mu 'yan arewa mu zaɓa idan ba Atiku ba, domin ya fi kusa da cin zaɓe, ko dai wata Hausa makamancin wannan da kai. Kaman ya fi alamomin cin zaɓe a kan su Kwankwaso, har ka kama suna da irin su Almustapha. To Malam Sharfuddin, ban sani ba ko siyasa ta tana da bambanci da taka. Ni da a fahimta ta, na yi zaton cewa ba wanda ifi kusa da zai ci zaɓe ake zaɓa ba. Ni na ɗauka cewa a matsayin kai ɗalibin ilimi na addini, za ka gaya wa mutane su zaɓi wanda ya fi cancanta ta fuskar nagarta da amana, ko da shi ɗin ma iya da matsala, ko da ba zai ci zaɓe ba. Na ɗauka za ka wayar da kan mutane ne cewa su zaɓi wanda i cancanta yake da nagarta, ko da ba zai ci ba. Amma abin mamaki na da na ga kana cewa a zaɓi wane, maimakon ka ce saboda ya fi nagarta, sai ka ce saboda ya fi kusa da ya ci zaɓe, don ba da Kano kawai ake cin zaɓe ba, akwai fasantas da yawan ƙuri'a guri kaza, haka ka ce. To ni ban sani ba ko ni ne ban fahimci abin a addini ba. Na zata a addini ko kuma ba ruwan Allah da siyasa da zaɓe, na ɗauka zaɓe kamar shaida ne. To ban sani ba ko za ka ƙara min ilimi, wanda zai ci ake zaɓa ko wanda ya cancanta?